Ita umara shari'a ta zo da umarninta a buɗe cewa ana yin ta a kowane lokaci a shekara, sai dai wasu hukunce-hukunce da aka yi togaciya. Misali, idan kai aikin hajji a bana, kuma hajjin nan taka ka kammala ta, to baka da ‘yancin a bana ka ƙudurto wata umara ta musamman, sai wannan watanni na hajji sun gama fita kaf, su ne Shawwal, Zulqa'ida da Zulhijja. Idan haka ya faru maka kana zaune cikin garin Makka, an fahimta? To aiki ya same ka. In dai kana son kai umara, sai ka koma inda miƙati yake. Shi yasa wannan ya saba ma sunna asali. Amma in kana so kai, an gama aikin hajji, to su daina ɗiban ku suna kai ku Tan'im, Masjidu Aisha. Wannan ba umara ba ce, wannan son zuciya ce. Domin wannan umara ta Aisha umara ce ta mara lafiya ko mai haila ko mai uzurin da ya shigo garin Makka lokaci ya ƙure mishi, bai samu damar yin umara ba. Gashi kuma za a tafi aikin hajji, sai aka ce shi kenan ya wuce tafi aikin hajji. Idan aka gama aikin hajji tsaf, abin da ya rage a dawo gida ko, to sai ya fita wajen harami kawai, wajen harami. Saboda kan kai ƙwararre ne, ɗan Makka ne, ka san kan gari ko, ba sai lallai Masjidu Aisha ba. Duk inda ka san cewa zai iya zame maka mafi kusanci da ka fita daga harami, kawai sai ka fita. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wuri mafi kusanci da ake fita shine ainihin Tan'im. Amma a yanzu fa hanyoyi da yawa, ƙofofi da yawa, in ka san kan gari kawai shikenan sai ka fice ta wani lungu kawai. Kana fita za ka ga an sa boda yana nuna cewa nan iyakacin harami ne. Da ka fita waje kawai shikenan sai kai labbaika umratan, sai ka shigo kawai da talbiyar ka kana labbaika Allahumma labbaika, shikenan sai ka zo kai umararka. Wannan ga mai larura kenan. Misali, ya ɗauko harama daga miƙati, yana shigowa garin Maka, me ya kamata ya yi? Umra. Sai rashin lafiya ta kwantar da shi, bai warke ba sai ranar da za a tafi hajji. To zai fasa tafiya hajji ya tsaya ya umara? Aka ce a'a, ya tafi hajji din. Idan aka kammala aikin hajji tsaf, ya rage sai tafiya gida, sai ya fita wannan wuri Tan'im, shine ake kira Masjidu Aisha, sai je sai ya ɗauko harama ta umara, sai ya zo ya umara. To in kuka duba, hajji ake sannan umara ko? To amma shi fa ai umara ake sannan hajji, amma kun ga shi yayi hajji sannan umara ko? To babu wannan hukuncin akan shi na yanka rago ko azumi 10, babu. Haka Annabi ya ce wa Aisha, mai haila kenan, ko wadda aka shigo garin Makka ana shigowa sai ta haihu, ko wanda ana shigowa sai rashin lafiya ta kifar da shi, amma da zai warke, ita ma da jinin hailarta zai ɗauke kafin a tafi hajji ko, shi kenan. Yana rashin lafiyar dama yana nan cikin haramashi, tana haila tana nan cikin haramarta. Idan jini ya ɗauke mata, in rashin lafiya ya watsake mishi, wannan mai haihuwa jini ya tsara, shi kenan. Abin da kawai sai ce wankan haila. Wannan mara lafiya abin da zai kawai shi kenan sai ya tafi, sai je sai ya yi umarar shi. Jama'a kun fahimta? To don haka jama'a kun ji masu larura ne. To amma a yau abin takaici, mutane ne zaka gani, musamman manyan mutane 'yan boko da 'yan siyasa da malaman bid'a waɗanda ba su san addinin da Allah ya aiko Annabi da shi ba. Sai su haɗu da jahilan 'yan tasi da kuma miyagun 'yan tasi. Na daga cikin 'yan tasin akwai waɗanda yake ba jahilai ba ne, sun sani. Idan ka zo ka ce mishi ittaqillah ya akhal arab, hadha ma yajuzu lak, hadha haram alayk, sai ka ji kuma yana dafa kai na malish malish mutawwa, wai Ustaz kai haƙuri. Ya wato shi dai kam sai ya ci haramun din, ya yarda ba kyau, amma dai kai mutawwa Ustaz dai kai haƙuri ne. Ina fata an gane. Don na daga cikin galibin baiwar da Allah ya musu, su ba sa kin gaskiya in ta bayyana. Shi ya san ba kyau, amma yana amfani da jahilcin alhazai. Sai ga ya zo ya tsaya da tasirin shi yana cewa Masjidu Aisha, umra min at-Tan'im, umra min at-Tan'im.
To da zaran ka zo ka ce mishi ka ji tsoron Allah, kai ka san wannan bai halatta ba. To inda dan Najeriya ne sai ce bai halatta ba, an yi sabanin malamai. To shi sabanin yake ne ko? Amma shi sai dai baka haƙuri ya lallashe ka, ya ce to ka dai haƙuri dai, ka yi haƙuri, ana laisa zai ka, ni ba irin ka ba ne mutawwa, ni ba Ustaz ba ne, kana ganin ma taba nake sha, Allahumma salli ala Muhammad, sai ga ya murje taba ya dan jefa haka. Ko kun fahimta? Kuskure ne. An fahimta jama'a? Amma an kana so kai umra a bayan an gama hajji kuma watannin aikin hajji sun fita, to kana da ɗayan zaɓi guda biyu. Ɗaya wanda na faɗi shine nace ba shine sunna ba, amma in ka matsa to shine za ka yi ya zama daidai, amma ba haka aka so gare ka ba. Shine me? Sai ka tafi ainihin miƙati mafi kusa da kai. Da kuma miƙati mafi kusa sai ka kama hanyar Ta'if. To kama hanyar Ta'if, in ka je hanyar Ta'if ɗin ma a daji yake. Gwamnatin Saudi Arabia bata baka visa ta wannan zuwa wurin ba. Kaga akwai matsala kenan. To menene ya dace da sunna? Shine duk lokacin da kake buƙatar ladan umara sai ka je ka kewaye Ka'aba su bakwai, ko da da kayanka. Kayanka ka kewaye Ka'aba su bakwai. Ka yi sallar nafila raka'a biyu. Raka'a farko ka karanta Fatiha da kuliya, raka'a ta biyu Fatiha da kul huwallahu. An fahimta? Kana sallamewa sai a rubuta maka ladan umara cikakke. Wannan shine abin da yake daidai. Na taɓa haɗuwa da wani ɗan siyasa, amma dattijo ne, amma ɗan banga ne, don haka kar ku yi mamakin abin da za ku je a biyu baya. Sai na gan shi ya sanya kaya bayan mun gama aikin hajji. Na ce mishi ranka ya daɗe, ina za ka je? Da shi da wani malami. Sai na ce, sai ce zai je umara ne. Na ce a ina? Ya ce Tan'im. Sai na ce a ai ba kyau, ya saba ma sunna. To sai dubi wani malami, abokin shi ne tun suna yara, don haka kar ku yi mamakin kalmar da ya gaya mai. Ya ce wane, eh, ka san wanga hadisi? Ya ce mishi na sani. Sai ce Allah ya tsine ma albarka. Sai shekara nawa ina ka aikin hajji baka ga mun wannan ba. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Yawa, to kakkai mamaki, abokin shi ne tare suka girma, amma shi ya zama dan bangar siyasa ya kuɗi, shi kuma wannan yana nan amalanta, amma ya ki gaya mai gaskiya. Don haka yana cewa ya san hadisin kawai sai ce Allah ya tsine mai albarka. Allah ya kiyaye. To jama'a, kun ji dai wannan. Don haka hakikanin al'amari, dukkanin mutumin da ya tashi yin aikin hajji jama'a, dole ne bayan ya koya ko ya je binciki malamai ya ake. To sannan da Allah madaukakin sarki ya gama bayani dangane da hukunce-hukunce waɗanda suka shafi farlancin aikin hajji da umara ko, sai kuma Allah zai bayyana mana yaushe ne lokacin da ake yin aikin hajji din. Ita umara idan ta tamattu'i ce kunji tana da lokaci, amma umara buɗaɗɗiyar umara ana iya yin ta a kowane lokaci. Kowane lokaci za ka iya zuwa ka yi umara. Kamar sallah ce, an hana sallah a wasu lokuta, to amma in a Ka'aba ne kowane lokaci kana iya yin sallah, kowane lokaci. An fahimta jama'a? To umara kowane lokaci kana iya zuwa ka yi, kowane wata, kowace rana, da daddare, da safe, da rana, da magariba, ko yaushe kana iya yin umara. Amma idan umara ce wadda za ka yi ta za ta tafi tare da aikin hajjin tamattu'i, to ba a yin ta sai a cikin watannin Shawwal da watan Zulhijja. Gaba ɗayan Shawwal za ka iya yi ko yaushe, da kuma watan Zulhijja, afwan, watan Zulqa'ada gaba ɗayan shi, da kuma 10 ta farko. Ina fata an gane, har zuwa ainihin 13 ga wannan wata na Zulhijja.